Ka ce boluwa, to boluwa yaren Kano ne. Ala ta halin, amma haka kuma ta jarumai ne wurin yada sunna. Ba abu ne mai sauƙi ba a cin musu wurin yada sunna Afirka gaba ɗaya. Ko siyasa suka fandare suka ƙi, to ba a jin daɗi. Allah ya shiryar da mu ga sunna. Abinda dai aya take so ta gwada mana cewa wannan jini wanda yake abin nan sandararre ga nama, wannan bai cikin abin da aya ta yi magana a kai. To, Suratul Nahl menene?
وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa ma zalamnahum, subhanahu wa ta'ala ya ce haramtawa da muka yi musu ga kayan ciki da kuma kice ko shata da sauran kayan daɗi na dabba na mai kofato, wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawunan su suka zalunta ta hanyar yi mana shishigi, muka bi su da halinsu. Sai kuma ya ce,
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
To, kamar yadda kuka sani, wancan sahabi da aka yi magana a kan shi can baya, Abdullahi bin Ƙasar Kaisar ko radiyallahu anhu, an ce ƙarshe ya tuba ƙarƙashin mafaka Usman bin Affan radiyallahu an, Abdullahi bin Abi Sarh na kuma ya karɓi musulunci. Don haka ɗabi'ar Allah shine duk ɓannar da mutum ya yi, Allah ya tuwa maka asiri, mutuwa ba ta zo ba, sai ka tuba ka karɓi musulunci. Man taba taba Allahu alai, duk wanda ya tuba Allah na yana karɓar tuban shi, ko shirka ne ko kafirci ko wani abu. Abinda zai ƙarfafa ku game da tuba shine duk wanda ya kashe ma manzon Allah ammi Hamza radiyallahu anhu, Wahshi ya kashe shi da mashi a wurin yaƙi. Hindu radiyallahu anha ta dawo ta ce a cire mashin, bayan an cire mashi a sa mashi nan a caccake mai idanu, kuma a yanke hanci ne, kuma a sa wuka a yayyanke mai kunne, ba ta mai dai kai an kai da fuska gaba ɗaya. Amma bibiyan da annabi ya hawaye da ya ga gawa baban shi ko amin shi radiyallahu anhu. Amma yanzu da za ka nemi labarinsu a cikin littattafai, za a gaya maka cewa suna cikin waɗanda Allah ya ba bishara duka ya yaye masu. Saboda inda mutum ya tuba bai kai gargara ba, abu ne mai sauƙi ga subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. In kun dibi Khalid bin Walid, ina jin sauƙi. Khalid bin Walid, in ba ku manta ba, shi ya yi sanadin karyewar yaƙin Uhud. Khalid bin Walid shi ya hau ya kashe sauran waɗanda suka rage su 15 a kan dutsen Jabal Rumat. In ka je za ka gan shi a Uhud. Shi ya kashe su gaba ɗaya, ya ɗora nashi sama. Wannan yaƙi gaskiya, yaƙin nan ya ci musulmi gaskiya, hadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala. Duk Khalid ne sababi. An kashe sojojin musulmi aƙalla 70, suna nan an ruhe su a Uhud. Su ne kuke ziyara kowane shekara ka je Madina masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam, to an sunanta maka kuma tun da dama ta samu, uwa uba abin da ya kawo ka Madina ziyara masjid Nabawi, to ka shiga ciki, ka yi sallah, ka ziyarci kaburbura, ka je Baki'a, to sai ka je Uhud da Masjidil Quba. Duk wannan abun da ka gani, wallahi Hamza ne sanadin nasarar samun kahirai. Aka kashe sojojin musulmi, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya fada cikin rami. Abin nan Sarƙan abin nan kwano ta yaƙi, ta hular yaƙi, ta shige mai a kafaɗa, jini ya zuba, aka kare mai haure, bakin shi ya cika da jini yana zubarwa. Da ƙyar aka samu rayuwar shi ta fita, alaihi salatu wassalam. Duk wallahi sanadin Khalid bin Walid. Amma ƙarshe bayan an yi fatahu Makka, Khalid bin Walid ya musulunta, kuma bai musulunta ba ma sai da ya gwada turjiya, ya gwada shi gudu shi koma Yaman. Ƙarshe dai iko na Allah, Allah ya ba shi dama ya karɓi musulunci, kuma Allah ya gafarta mishi. Amma annabi ya canza mai suna, ya sami shi Saifullahi Maslul, takobin Allah zarare. Yana cikin waɗanda suke musulunci ya yi alfahari da su. Shi ma Wahshi radiyallahu an, duk wannan ɓanna da ya ma'amin annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen dai al'amari Wahshi ya zama ɗan aljanna. Kuma Wahshi ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, ka bani dama yadda na yi wa musulunci ɓanna, hanna cutawa manzon gaba ɗaya, na kashe mai ammi ya yi kuka, to Allah ka bani dama in rama ma musulunci, in yi wa musulunci wani aiki na jaruntaka da wannan mashi. Dama shi ya yi ne don a ‘yanta shi, don Hindu ta ‘yanta shi. Kuma Allah ya karɓi addu'ansa lokacin da Musailamatul Kazzab ya fito ya idda'in cewa shi annabin Allah ne. Annabi ya ba da halaccin a kashe shi. To cikin taimakon Allah, Wahshi shine sanadin mutuwan Musailamatul Kazzab. Saboda haka musulunci ya ribanta da shi, ya hana riddar dubabban mutane, ya mai da mutane a cikin kwakwalwansu. Don haka kai da mutum ne wanda yake mashiririci, mara addini bai dame ka ba, kana harkokin banza, watakila ma da shaye-shaye da bidan mata da shan wiwi da iskanci, you are not late, baka makara ba, saboda rahamaniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da zarar dai da ka tuba lokaci ɗaya, ka zama mutumin kirki, ka kama addini, ka yi watsi da dukkan waɗannan abubuwa na iskanci, to kana cikin wanda wannan aya ta yi bishara, alhamdulillah. Bal ba ma kai kaɗai ba, dukkan musulmi ga baki ɗaya, man taba taba Allahu alai, duk wanda ya tuba Allah yana karɓar tuban shi ya kuma gafarta mishi, alhamdulillah. Yana cikin ni'imatul Islam. Ba a cewa kai ɓannanka ta yi tsanani ƙwarai, ka yi kisan kai, duk 'yan kidnappers nan da kuke gani da 'yan Boko Haram da waɗanda suka yi gungume mota ta faɗi ta ƙone duk a mutu, wallahi yau yau Allah ya tuwa musu asiri, suka tuba, suka bari, suka nemi gafaran Allah, kuma suka zama mutanen kirki, Allah yana iya yahe masu. Shari'a ta abin da ya shafi rayukan musulmi da suka kashe da dukiya da suka ƙona, da inda ban da tsagoron jahilci na kidnapper, ka kashe mai gida, ka ɗauki mata ce ka yi daji ka yi zina da ita, ka kwashi dukiya ce, mi an na ƙone saura kuma, in ban da dai alama ta gwada akwai yahudanci cikin laluran nan, menene kuma na ƙone abin nan, kuma menene na kashe yan jariran shi? Abin ba ma biɗa dukiya ba ne. Saboda haka wani abu ne dai sai gobe gaban Allah zai gwada mana sirrin rikicin nan. Kuma ku sani akwai report yau yau, jiya zuwa yau, cewa akwai alamu na a yi takatsantsan tsakanin nan da Mina, a yi takatsantsan. Akwai report da yake gwada cewa akwai haɗari, an ga alamunsu suna son su sake barazana, amma dai sojoji na nan stand by. Muna roƙon Allah ya tuha ma musulmi asiri a cikin ya amintar da su cikin tahiya da kuma lokacin da ake zaune. Sai Allah ya ce, summa inna lilladina
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة.
Summa inna rabbaka, sannan hakika Ubangijinka ya Rasulallah, a lilladina amil su'a, ga waɗanda suka aikata mummunan aiki, Sai Allah ya ce bi jahalatin, da jahilci. Me yake gaba?
ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا.
Summa tabu min ba'di dhalik, sannan suka tuba bayan mummuna aiki da suka yi. A fa inna rabbaka
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Hakika Ubangijinka a bayan wannan abin da ya faru mai gafara ne, mai rahama. To menene ma'anan bi jahalatin? Mu a Hausanmu in an ka ce wani jahili na, abinda ake nufi bai da ilimi, shine kawai wanda ake ce ma illiterate, shine kawai ake ce ma jahili. Amma dai a Alkur'ani malami ma yana iya zama jahili a Alkur'ani. Shi yasa Allah ya ce ma Nuhu, sanda Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ma Ubangiji, rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أرحم الراحمين.
wa inna wa'adaka alhaq.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Innahu wala tas'alni. Inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Nuhu, ina maka wa'azi kada ka zama cikin jahilai, domin abinda ake ce mai jahili cikin siyakin wannan aya, innahu laysa min ahli, dan nan Kan'an bai cikin iyalin kan mummunai. Saboda me ya hana shi zama mummuni? Innahu amalun ghayr salih, shina aikin da ba aiki mai kyau ba. Kenan abin da a jahilci shine aikata aikin da ba shari'a ba, aikin da addini bai yadda ba, shine ma'anan jahilci. Don haka idan mutum ya ce ka rubuta mai wasiƙa ta boko ka kasa, wannan ba a ce ma jahili don baka iya boko ba ko baka iya turanci ba. Turanci language ne kawai. Baka iya mathematics ba ko arithmetic, baka iya physics, chemistry, biology ba, ba a ce maka jahili. Kai dai baka iya boko ba kawai, a tsaya nan. Amma idan baka san addini ba, ka aikata abin da addini ya haramta, to wannan lokaci kai jahili ne. Don haka inda ake zama jahili kawai shine wurin da aka saba ma shari'a. Saboda haka lokacin da Bani Isra'ila, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya musu irin nau'in saniyar da aka ce su yanka, qalu atattakhiduna huzwa?
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Qala
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Qalu, suka ce da shi Musa, atattakhiduna huzwa, kana riƙon mu ne da izgili, ka ce Allah ya ce mu yanka saniya, wargina haka da mu ko zolaye muna haka? Qala a'udhu billah, ce ina neman tsarin Allah, ana kuna minal jahili, in zama a cikin jahilai. Menene zama cikin jahilai? Ya ce Allah ya umarce ku, ashe bai umarce ku ba. Inna Allah ya amurku an tasbahu baqara. Ai zamana in ce muku Allah ya umarce ku ku yanka sanuwa, ashe gaskiyar magana bai umarce ku ba. To shi na ce Allah ya tsare ni zama cikin jahilai. Jahili a nan shine mai faɗin wani abu ya jingina ma Allah kuma Allah bai ce ba, ko da shi shek ne ko da shi malami ne. To shine Allah yake nufi da wanda bai aikata mummunan aiki bi jahalatin. Wannan shi kuma fassarar shi a wannan aya, bi jahalatin shine lokacin da shari'a bata bayyana gare shi ba, bai san aya ba wadda ta hana, bai san hadis ba. Ba shakka wannan shine abinda ma'anar aya ta kunsa. Sai ya ce aya ta gaba.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Walam yakun. Inna Ibrahim, hakika Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kana ummatan, shi ummatan ne, za mu dawo ma ita ma wannan kalma. Kuma na biyu qanitan, taƙi ne, mai taƙawa ne, Allah ya shaide shi da taƙawa. Hanifan, abu uku kenan. Don haka maluma suke cewa ummatan, ahalul ilm rahimahumullah sun shiga duban wannan aya cikin manyan tafasirai, suna so su fitar mai Allah yake nufi da inna Ibrahim kana ummatan. Awwalan sai suka ce abin da ake ce ma ummatan imaman yuqtada bihi. Annabi Ibrahim shugaba ne wanda ake koyi da shi, kamar aya tana nan ce an jima kaɗan wadda za ta nuna shi ma annabi mu an umarce shi ya bi hanyar Annabi Ibrahim, ya yi koyi da shi akan wasu abubuwa. Mu ma a suratul Mumtahina Allah ya umarce mu da mu yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga kenan ya zama ummatan, ya zama shugaba abin koyi. Sallar farilla ba ta inganta sai an cika ta da salatu Ibrahimiyya. Lazim ne, kada a ce kai alarama ne kawai ka zo ka ba da sallah ka yi tare da Ƙur'ani, amma zaman tahiya ta ƙarshe da ka kai attahiyatu lillah haka kai abduhu wa rasulu, kawai shikenan ka tashi ko ka sallame sallah. Wannan bai halatta gare ka. Sallah ba ta inganta, matuƙar sallah nan farilla ce, sai ka karanta tahiya abduhu wa rasulu, kuma ka karanta salatu Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Akwai ruwayoyi muktalif wanda za su zo akan salatu Ibrahimiyya, dole ita za ka karanta. Hakanan sallarka ta jana'iza, sallar gawa, sallanka bata inganta ba matuƙar baka karanta salatu Ibrahimiyya ba. Don haka in kai kabbara ta kabiratul ihram kace Allahu akbar, kabbara farko kenan, sai ka karanta Fatiha. Bayan ka kai wala dalin, sai ka jira liman, in ya sake cewa Allahu akbar, to daga nan sai da kai da liman sai kowanku ya karanta asirce salatu Ibrahimiyya. In baka karanta salatu Ibrahimiyya ba akan gawa, akan janaza, sallan ka bata inganta ba. Daga nan ka gama sai ka jira liman, in ka ji ya ce Allahu akbar, to daga nan sai ka biyo da neman mamaci gafara. Misali, Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa dhakarina wa unsana wa kabiruna wa sagiruna wa shahidina wa ga'ibina min almuslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Sai ka tsunduma wurin Allahumma ghfir lahu, ko kuma mace ce Allahumma ghfir laha warhamha. Ka ci gaba da haka, wa akrim nuzulaha, har dai zuwa inda ya sawaka. Karanci dai in gawa ce ka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu a wannan bagire. Daga nan sai ka jira liman har ya kai ka ji liman ya ce Allahu akbar, kabbara huɗu sun kammala, kai ma ka ce Allahu akbar. A ruwayoyin Bin Baz rahimahullah, a littattafan shi na Ahkamul Jana'iz, babu wata addu'a bayan kabbara ta huɗu, sai dai sallame sallah. Sallame sallan gawa sallama ɗaya ce, amma idan mutum ya sallama biyu la ba su an dalik. Idan kuma mutum ya bi ruwayan Malikiya, ya yi kabbara huɗu amma bai sallame ba, sai ya biyo baya da wasu ƙarin addu'a kafin ya sallame, shi ma la ba su an dalik. Masalan, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu kaza wa kaza. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyahu ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman aw al-islam. Hada la ba'sa an dalik. Ala ithalin abin da ya kawo mu ga wannan shine subhanahu wa ta'ala yana magana akan cewa inna Ibrahima kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim ya zama limami, shugaba Wanda ake koyi da shi. Na biyu, inna Ibrahim kana ummatan, tana nan akan kalmar larabcinta ummatan. Ma'ana ummatan shine jama'a, kamar yadda ya ce waltakun minkum madha.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Wa tu'minuna. Saboda haka ana iya akwai fassara, wannan fassaran ba ta da ƙarfi gaskiya kamar wancan na farko, amma dai ya halatta mai da'awa ya fassara inna Ibrahim kana ummatan. Hakika Annabi Ibrahim shi kaɗai a zamanin shi matsayar gayya yake, abin da ake ce makai kaɗai gayya, marigayi Allah ya ji kanshi. Saboda haka kana ummatan shi kaɗai, domin lokacin da ya tayi tsaye yana kira akan tauhid, ba wanda ya imani da shi, shi kaɗai ne. Daga baya ne fa amana lahu Lut, kamar da suratul Ankabut ta ba da shaida. Akwai sharhi ina zato a cikin Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas, mahaifiya Annabi Ibrahim ta musulunta. Hada wallahu alam, ban mu tabbatar da ingancin magana ba, amma dai an zo da wannan ruwaya cewa ita ta musulunta amma ɓoye, musulunta irin na Hizqil mu'min min ali fir'aun yaktumu imana, wallahu a'lam. Ala ita halin dai wasu na fassara da cewa shi kadai al'umma ce guda, saboda ya waye gari shi kadai haka yayi ta jaruntaka ayyuka irin masu yawa, banda tauhidi da ya kira Iraki, ya dawo Siriya, kuma ya zo ya ci gaba da gugurmaya, da haka har ya samu ya kai Makka, ya yi sanadin ta da tubalin Kaba. In an dibi dai tarihin shi da ayyukan shi. A tafsiri na uku aka ce ma'anan kana ummatan shine saboda zuri'a ta yi, ƙarƙashin zuri'an shine aka samar da mafi yawan kashi 95 cikin manzannin Allah, ɓangaren zuriya Ismail, hamma shugaban musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan zuriya ya fito. An nemi tarihi mai zurfi. Saboda haka ala ayati halin dai fassarori ne ga su na Alƙur'ani. La shakka fassara na farko ummatan bi ma'ana imaman yu'tada bihi, shugaba ne wanda ake koyi da shi. La shakka wannan fassara ta yi ma'ana, domin Allah ya ce suma auhayna ilayka an tabi madha.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Sannan muka yi maka wahayi cewa ka bi hanya Annabi Ibrahim hanifan, mai karkata daga mummunan abu zuwa gyara, duk da ya gadi shirka ga iyaye ne, amma shi ba mushriki ba ne, kamar yadda wannan aya ta faɗi za ta faɗa. Sannan kuma suratul Mumtahina yana cewa subhanahu wa ta'ala laqad qad kanat lakum.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Idh qalu. Wa ba da bainana. To ya yi sanan subhanahu wa ta'ala ya ce qad kanat lakum. In kun diba na Annabi sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum, amma nan kuma sai ya cire laqad, sai ya ce qad kanat lakum. Haƙiƙa musulmi an wajabta muku koyi uswatun hasanatun, koyi kyakkyawan koyi ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam walladina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. Amma ai taksisin koyi, koyi ne na aƙida, koyi ne na tauhidi. Ana iya koyi da abin da a tauhidi hadda wanda ba musulmi ba. Kamar yanzu Kirista gaya maka Allah ɗaya ne, kaga magana ce mai kyau, dole ka yarda da magana ce Allah ɗaya ne, amma shi ka bar mai kayarci ne ya ta tahiya. Haka nan to ko ina dai. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shari'a da ya zo da ita ta tsarin sallah, tsarin zakka, tsarin azumi wa haka da su ne ake iya samun bambanci da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya shafi aqida, Allah ya wajabta mana koyi da shi da jama'a ta shi yasa Allah ya ce idh qalu liqaumihim, lokacin suka ce ma jama'an su kahirai, inna bura'a'u minkum, mu barranta gare ku, don haka ba mu mun yi muku bara'a, ba mu amince da kahirci ba. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal bagada, ba abin da zai ci gaba. Eh, shi na nace akan aqida, akan duk bauta da ba ta Allah ba. Tafsirin shi shine wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun kafirci, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu, daga yau ba abin da zai bayyana tsakaninmu da ku sai kiyayya da gaba saboda shirka, ba za mu taɓa yadda mu bi kahiri ba. Saboda ka za mu wannan za a yi koyi da shi a nan babin aƙida. Mu koma suran, sai ce ƙanitan, sai siffanta Annabi Ibrahim cewa shi mutum ne mai tsananin ƙana'a, mai kamun kai, mai zuhudu, mutum ne wanda yake duniya ba ta dame shi ba. Ya ishe ka shaida irin rayuwar da ya da gwagwarmaya da ya yi da zaɓi da mala'ika Jibrilu Allah ya turo shi ya bashi, an hasa gumaguman wuta masu girma, an ɗaɗɗaure shi ko ina za a tallaba shi a jefa cikin wuta, saboda tsananin ƙana'a, saboda tsananin tauhidi da girman aƙida. Mala'ika Jibrilu ya zo a sauri ya tambaye shi, bayan ya tambayi Allah ce, ya Ubangiji, duniya baka da masoyi kamar Annabi Ibrahim, ga ya can mushrikai za su kona shi, ya Allah ka dibi rayuwar shi, in ya mutu ba wanda zai karantar da su addini. Sai Allah ya ce da shi, to ka je ka tambaye shi, in yana son taimakon ka, ka taimaka mishi. An haka mala'ika Jibril suke fika-fikan shi da sauri, an sa shi cikin majaujawa za a jefa shi a wuta. Kaga mutum na abin nan, Bahaushe shi a Hausa shi yana cewa ko a rijiya aka ba ka takobi dole ka kama ko da zai yanke ka. Allah ya ta halin, amma shi Annabi Ibrahim ba haka yake ba. Lokacin da mala'ika ya zo za a yi ɗaya, biyu, ga na uku a jefa shi a wuta. Cikin haka mala'ika ya zo ya same shi ya ce, ko kana son taimako na in taimake ka? Sai ya ce, kai waye? Sai ya ce, ni ne mala'ika Jibrilu. Allah ya ce in zo in tambaye ka in kana so in taimaka ma. Sai ya ce, amma min ka fala, taimako dai in kai na za ka yi min shi ba Allah ba. To Allah ta hiya ka, wallahi ban su. Annabi Ibrahim ya juya, a mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam ya juya cikin sanyin jiki, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Ibrahim ya dogara gare shi, kafin na uku a jefa shi, kunna ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Kunna muka ce ya naru, ya ke wuta, ko ni bardan, ke boya ce ta Allah, ai banzu ba zahin ki muke so ba, ki zama sanyi wa salaman da aminci, ba sanyi irin na kankara da zai cutar da babu ba, sanyi irin na aminci ala Ibrahim. Kwanan shi 40 ana gewaye da shi, ana zuba itace, sai da wuta ta ƙare kuma ya hito lahiya lau. An taɓa tambaye shi, a duniya ina ka fi jin daɗi? Ya ce, ban taɓa jin daɗi duniya sama da zaman da ne kwanuka nan a cikin wuta. Ina kake cin abinci? Ya ce, ya tsana Allah ya min ilhami in sa ta ga baki ina tsutsan madara, nan nake rayuwa. Kamar yadda Musa alaihi salatu wassalam da aka jefa shi a cikin akwati, kwanukan nan da ya cikin ruwa, da aka zo akwati ta zo bakin gidan Fir'aun, ko da aka buɗe shi, yatsan sai yake tsutsa yana shan madara matsayin nonon mahaifiyarsa. Wannan ya nuna Ubangiji subhanahu wata'ala bai kunyata mutumin da ya dogara gare shi, Allah ba zai kunyata shi ba. Don haka shi yasa ake ce mishi qanitan, mutum ne mai tsananin takawa, hanifan, mai karkata. Domin kalmar hanifa tana nufin mutumin da gari sun saba da al'ada, sun saba da bid'a, sun saba gidan kuma ba ku da wani aiki sai bid'a, sai shirka, sai abubuwan al'ada, gargajiya ita kuka gada, gidan kuma ake hedikwatarta. Amma duk da haka sai ka bari ka koma ma abin da manzo ya taho da shi, shine shari'a. To shi yasa ake kiran ka hanifan, wato ka karkata ga abin da ka gada amma ka bar shi.
Annabi Ibrahim ya gadi bautan gumaka da sai da gumaka da sassaka gumaka da sama gumaka albarka. Don haka gidansu ne ya fi shahara, amma ya bar gadon gidansu ya bi shari'a. Wannan shine hanifa. Walam yakun minal mushrikin. Na huɗu, Annabi Ibrahim baya cikin mushrikai, ko da yake baban shi yana shirka, amma shi dai ba mushriki ba ne. Saboda haka jaruntaka ne, godiya ne da Allah yake yi maka, ka gadi al'ada amma sunna ya zama ita za ka yi, ka gadi bid'a amma kai zama ɗan sunna. Matuƙar dai Allah bai yarda da abu ba, ba laluran ka ba ne. Akwai ire-iren ku da yawa, kun fito gidan al'ada, kun fito gidan bid'a, amma da yawan ku yanzu ne yan gaba-gaba game da aqidan ahli sunna wal jama'a. Allah ya tsare, kara mana ƙarfin imani akan sunna.
شاكرا لأنعمه.
Kuma gashi da wannan ɗabi'a, shakiran li an'umi, mai yawan godiya ne ga ni'ima da Allah ya mai. Mutumin da aka umarce shi da ya yanka ɗanai, ya yi layya da shi, kuma ya amince, ya gode ma Allah bisa umarnin da aka bashi. Aka bashi umarni ya yi ma kanshi kaciya shekara 33 ko 17 ko 13, ya amince, babu likita, babu allurar zalakin, babu wanzami mai yi da hikima, ba a taushe shi, shi da kanshi ya jawo al'auran shi, ya je tsakanin duci da duci, ya aza al'auran shi akan duci mai zafi, ya sa gatari ya datsa, jini ya yi balti, maimakon ya koma ma ciwo, amma sai ya ce Allah, na yi aikin da aka sani, gwada mini wani kuma in yi. Shakiran li an'umi, mutum ne mai yawan godiya ga ni'ima da Allah ya yi mishi. Da shi da Nuhu alaihi salatu wassalam suna da irin waɗannan halayya. Saboda ka mutum ya yi ƙoƙari, in ka samu ka gode ma Allah, in ma wani dalili ya sa wata rana baka samu ba, kai bawa ne na Allah, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ai shai kamar yadda na tambayi wani shekaran jiya da aka yi ruwan sama ya kai min ziyara, na ce mishi an yi ruwa jiya ko ba a yi ba? Ya ce an yi. Wannan mutum na yarda da musulmi ne. Na ce mishi to tsakaninka da Allah, ruwan ga da aka yi nan Kwantagora jiya jiya, muna cikin tsananin bazara da zafi, sai gashi an yi mana ruwa. Kashe gari ba a yi mana ruwa ba, amma an yi ruwa Kebbi State. Nan garin ya ɗibi sanyi, mun yi liɓiɓi, mun yi ni da azumi ba ma jin kishirwa, bayan zafi ya dake mu. To da Allah ina tambayar ka, ka gode ma Allah da wannan ruwa da aka yi? Ya yi shu, wallahi ban ce na gode ba. To ni ce to kaga kuskuren mu kenan. Zahi Kwantagora bana kaman bala'i, sai gashi dawo babu zato babu tsammani, ba mu yi sallar roƙon ruwa ba, ba mu roƙi ruwa ba, sai aka yi mana ruwa majanan. To ai kamata ya kowane musulmi idan ya yi sujada ya yi kalmar shukur lillah, ya gode ma Allah. Haka nan kashe gari mun waye gari cikin liɓiɓi, ya kamata da ka ji sanyi kana iya faskare, kana iya tafiya ka yi aikin ƙarfi, amma azumi bai buge ka ba, ya kamata ai ka gode. Wannan na cikin ɓangarora na godiya ga ni'imar Allah wadda aka tsere mana. Yanzu haka da yawa in mutum ya sha ruwa ya buɗe baki, wallahi akwai wanda ko addu'a bai yi, wallahi akwai wanda ko addu'a bai yi. Don haka kamata yi duk sanda ka sha ruwa, Allah ya saka ma wata mata za a ce ko wane ne gidan rediyo Landmark, kullum an kai buɗin baki sai an sa wani malami ya maimaita addu'o'in shan ruwa so uku zuwa huɗu wanda ake karantawa. Ka san da ana karanta bismillah wa ala barakatillah, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. To yanzu sai sunna ta zo cewa an dai bincika an gano kalma uku ya kamata ka yi. Kalma ta farko, zahaba maza? Zahaba zama'u. Menene zama'u? Ba kishirwa ba? To kalma hamdala ke cikin wannan kalma, ma'ana cikin godiyarka ya Allah kishirwa ta tafi. Na biyu, wasa bata menene? Waqtalatil uruq. Menene uruq? Ba jiyoji ba? Me suka yi?
Sun yi sanyi, sun sanyaya. Ko tun da da sun miƙe, ka zama gashi kamar ka faɗi, ka zama shalolo a ka faɗi, yanzu kuma sun yi ƙarfi, ko ba haka ba? Saboda haka wannan abin da akan ma'ananta, godiya ta tabbatar ma Ubangijin da ya sanyaya jiyojinmu don mu ji ƙarfin ci gaba da rayuwa. Sannan na uku, wasabatul mada, wasabatul ajar insha Allah. Don haka lada ta tabbata in Allah ya so. To ka gani, ka saba ma Bahaushe da za a ce ya azumi, ce na azumi ai ya kai muka, ai an gafarta mana, waye gaya ma? Don haka sai ka ce insha Allah, saboda ladabi ga Allah, ko da ka yi abin da ya ce ka yi, kuma ka sake mai da al'amari wurin shi na karɓa da kuma iyahewa. Saboda haka don Allah ku yawaita, in ka yi ɗinki ka tambayi malami, kar ka sa ɗinkin sallan nan, ka ɗauke shi ka nemi wani almajiri ya gaya maka akwai addu'a da ake yi ta sabuwar sutura. Ko mu yi ta yanzu? Alhamdulillah alladhi madha kasani min hadha thawba min ghairi hawlin minni wala quwwata. Wata rana na zo da sutura, sai na kirji koki na ‘yan ƙanana masu koyon magana su Ramadan. Na ce ku zo, suka zo, sai ni ce ku karanta mini me ya kamata in faɗi da waga sabuwar taguwa da na samu. Allah, abin ya ban sha'awa. Ɗan yaro ɗan tsita na shekara 3, 4, amma sai da suka karanta min, in sun faɗi in faɗi, in sun faɗi in faɗi. In ce to ku dai, Allah ya maku albarka. Yanzu haka in ba Allah ya tsare ba, ba ku shiryi wa ga addu'a ba, amma kun shiri ɗinki. Don haka don Allah ku kiyaye, yana cikin inda aka tsere mana, mun zama masu ƙarancin godiya. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ba'din ba'din. La in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode mana za mu ƙara muku, in ji subhanahu wa ta'ala. Don haka don Allah wasiya ce zuwa gare ku. Don Allah na farko ka nemi wani almajiri ya koya maka ita kahin sallah. Muna da har yanzu kwana 10 sha wani abu kafin mai sallah. Don Allah ka je a koya maka wannan addu'a. Ana gama ɗinki, ba wai sai ran da za ka sawa ba. Ana gama ɗinki ka riƙe shi ka karanta wannan addu'a. Haka nan matanku duka ku yi musu ɗinkin sallah, insha Allah. Saboda haka ku koya musu wannan addu'a. Kuma a tunatar da mu ranar tafsirin mata mu sake jaddada musu wannan addu'a. Yaran ku ƙanana ku koya musu lafazi su faɗi, ko da ba su faɗi su kaɗai ba. An yi musu ɗinki an ba su, sai ka faɗi su faɗi, ka faɗi su faɗi, ko sun yi kure kakka damu har ƙarshe. Ya isa kaɗai Allah ya buɗa maka wani arzikin sabuwar sutura ta gaba. Malam sahabi, me yake ce?
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Shine subhanahu wa ta'ala ya ce
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
kamar yadda na faɗa, duk wani abu wanda yake ba na uzuri na emergency ba ne, irin kuskure ko musulunta wani, a bari in kai ga gaba sai a zartar da shi, alhamdulillah. Saboda da ka gita mini sai kaina ya ɗauko da abubuwa da yawa. Shine subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, istabahu rabbuhu, ko istabahu, Ubangiji ya zaɓe shi, ya zaɓe shi. Wallahi ba wai annabi kawai ba ko manzo, yana cikin manyan manzannin Allah, yana cikin ulul azami mina rusul. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alqur'ani, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Saboda abin da dai muke so, ijtabahu, Allah ya zaɓe shi. Kun ga salatul janaza an ce sai da salatin da ya shahe shi. Kuma ba wai salatul janaza kawai ba, salatin annabi mafi tsada a duniya gaba ɗaya shine salatu Ibrahimiyya. Wallahi ba wata ruwaya da ta zo da wani salatin duniya kamar shi, babu. Salatin nan ya shafi annabi, ya shafi alayensa, ya shafi Annabi Ibrahim, ya shafi alayensa, ya shafi dukkan musulmi gaba ɗaya. Don haka Allah ya sani mana jin tausayin yan uwanmu na addini, su ne mutanen ɗariƙa. Domin da yawa waɗanda ba wayayi ba daga cikinsu, ko sallar gawa za a yi, salatul fatihi za su. Kaga wannan akwai haɗari in ya zama ɗan izala kaɗai yana jin kaikai game da salatin nan, me zai sa mutum ya kawo shi har ga sallar gawa? Amma da mu da 'yan ɗariƙa mun yi ittifaki salatu Ibrahimiyya salati ne daga manzon Allah. Dukkan mu da su mun yi ittifaki, ba ɗan ɗariƙa da ya musun salatu Ibrahimiyya. Jama'a, to bisa ba a tsayawa ga wanda a tabbataccen da aka yi ittifaki a kai. Ya zama na babanku ya rasu, ka karanta mai salatu Ibrahimiyya, sai ka karanta mai salatul fati, wadda ko a garin ku wasu ba musu a kanta, ana jayayya, kana ta ƙoƙarin kariya, ana lalatawa, kana ta kariya. To don mi ba ka yi ma tsohon ka gawa wanda ya zama gawa, ka karanta mishi salatin da karɓaɓɓe ne ga duk duniya gaba ɗaya, ga duk duniya. Wallahi yanzu duniya akwai ƙasashe bila adadin waɗanda ba su ma san menene salatin fati. Wallahi akwai su da yawa. A Senegal akwai wanda bai iya salatin fati ba, shi bai ma san miya na haka nan ba. American ba su da iyaka, balle Rasha, balle Germany, balle Europe. Saboda haka duk abin da suka sani shine salatu Ibrahimiyya. Karanta shi a wurin da kake neman Allah ya gafarta ma mahaifinka, ka karanta wanda bai da gaddama ko da ga maƙotanka. Saboda haka yasa gaskiya ina ba ku shawara, in babanku ya rasu, ku kai shi masallacin Ahli Sunna a yi mai sallah, saboda dukkan su za su karanta salatu Ibrahimiyya. Shine Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce ita babu, Allah ya zaɓe shi, wahadahu. Allah ya ce wahadahu ko wahadainahu? Wahadahu, Allah ya shiryar da shi ila siratul mustaqim. Allah ya shiryar da Annabi Ibrahim zuwa ga tafarki madaidaici. To kama dai ka ɗauki salatin fatihi ma ka haɗa da population na duniya. Na farko ka dai fara tunanin wanda ya fara tahowa da shi, ba Muhammadu Bakari ba. To a duniyan nan yau shekara nawa aka fara yin wani da ake ce ma annabi? Adam ya wuce, babu wannan salati. Annabi Idris ya wuce, babu magana wannan salati. Annabi Nuhu ya wuce, babu wagga magana shi. Annabi Ibrahim ya wuce, ba a san da wanga salati ba. Annabi Hudu ya wuce, babu labarin shi. Annabi Salih ya wuce, babu haka. Su Dawud, su Annabi Yusuf, su Annabi Yakub, su Annabi Ismail, su Annabi Suleiman, da duk sauran manzannin nan. Wallahi ko ɗan ɗariƙa zai gaya maka tsakani ne da Allah wanda ya fara karanta shi daga baya-bayan gani zamanin Bukari. Shi an rubuce a cikin mujalladi na farko na Jawahir Ma'ani, shafi na 161, a Rimahu shafi na 163 zuwa 71 a Rimahu. Saboda haka musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwanku da Ubangiji, ku karkata ga salatin da duk manzanni sun yi. Saboda duk ƙarfin halin ɗan ɗariƙa bai yadda ya ce maka an yi salatin ga zamanin manzon Allah, bai yadda ya gaya maka haka. Duk ƙarfin hali ne bai ce maka Annabi Ibrahim ya san da shi, domin Bukar ya fara shi. Bukari kuma a duniya yanzu shekara nawa da aka yi shi, haihuwar shi, har ya girma, har ya koyar da shi, shekara nawa? Tijjani shekara nawa? Sai da annabi ya bar duniya da shekara 1150 an ka haihi Ahmadu Tijjani. Shekara dubu ɗaya 150 da 'yan watanni an ka aihi Ahmadu Tijjani kafin a fito da shi. Inyasi ya zo Najeriya zamanin abin nan Ogo Orensi shi ya kawo shi Najeriya zamanin mulkin kan Najeriya 1959 stroke 1960, lokacin da ya fara abin nan da ya fara zuwa kenan ana. Saboda haka musulmi, da Allah ku yi zurfin tunani ga dukkan ibadanku, saboda dai mutuwa za a yi. Mu dai mun tsaya ga waɗanda salati, har da shata ma cewa na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ƙarshen aya.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Wa atainahu fi dunya hasana, tun nan duniya mun ba shi kyakkyawar rayuwa, domin Yahuda da Nasara kowa na kilemin cewa na Annabi Ibrahim ne na.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kuma a ranar kiyama yana cikin salihan mutane. A Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, annaba na cewa alhikini bi salihin, shi kuma Allah da kai ne ce shi ya ba shi tabbacin yana cikin salihan mutane. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da Allah ku saurara, an samu sakamakon lancin ɗin maza da kuka yi.